D Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka D Malam ke sai da maganin ulsa mai kyau. Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.
Ga dai damben tsakanin Shagon Habu Cingam da Junior Ramadan.
Kar ku zauna kuna mana wata wannan. Ɗaure hannun da shi ake. To, Shagon Abincin gan da shi da Junior Ramadan, dan ne na kuɗi ₦25,000. Wanda ya kisa yana da kuɗi ₦15,000. Wanda aka kashe yana da kuɗi ₦10,000. A ga dan na an taka tuni. Kamar yadda kuke gani, a Shagon Abincin gan yana kai farmaki. Amma Junior ya tare gurin, ya hana mai ayya ayya, ya riƙe shi, ya riƙe shi. Me masa? Me maka? Me maka? Saurara maka saurara sai me maka? Lamba 7, daure hannu kawai kan bura wannan.
Junior Ramadan, Shagon Habu Cingam.
Ya dafa, ya rasa yadda zai. Kana ganin abin kamar ɗan ƙarami a gani.
Ana ta fafatawa, yana ta dukan a wazarsa.
Ya riga ya tare, ya hana mai sakewa. A gani ko kan wannan sai ya dafa kai, ya rasa ta ina zai bi. Kai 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 kai. Ah, Junior, ai dambe kana bata mana lokaci. Ah, Junior ya kike shi a wuya, amma ya cinye dukan. Duba ka gani, duba ka ga Junior Ramadan.
Junior Ramadan, Shagon Habu Cingam.
Ka gani, ka gani ko? Bari mu gani. Kai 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 kai. Shagon Abincin nan daga ɓangaren kudu. Ka gani ko? Ka gani?
Kai!
Wani dukan bugun ka bai ko?
Ya fa suma ba.
Amma ya cinye masa masa. Ka gani? Kai hankali, wallahi yana iya ma aiki. Kai hankali, yana iya ma aiki. Ka gani? Yana iya ma aiki. Ka gani ko? Ka gani? Ya rasa ina zai ka gani? Ya rasa ina ba. Ka gani? Ya sa gaba. Ka gani? Ya rasa ina zai ka. Ya fara ma kai, ya ma ƙolo. Ka gani? Ka ga abin dariya. Ka gani ba?
Kai, kaga wani dambe.
Sai ka ka bari, amma bayan da za ka yi da shi.
Jaki sha duka.
Wallahi.
Junior Ramadan, Abu Cingam.
Duba, ya rasa ina zai ka. Ka gani? Ka gani? Ya rasa ina zai ka da burau ba. Ka gani? Sai dai ka ka bari a nan. Wallahi sai dai ka ka bari. Ya ka gani? Ƙarshen ana yi ma aiki. Kama jikin ka wallahi. Kama jikin ka.
Gaskiya tana da dambe.
Kai kai ka gani?
Kada wurin bugu ya La ilaha illallah.
Ka gani? Ka gani? Shagon Abincin ka gani?
Ta kashe.
Kadama na an dawo tuni tsakanin Shagon Abincin gan ɗin ne da shi da Junior Ramadan.
Gida biyu da bawa yayi.
A turmi na biyu a wannan dambe, kamar yadda kuke gani, dambe ne na kuɗi ₦25,000. A da hakan yana iya ma aiki, kana rena bugunsa. A gani ko? A gani ta ko? Na ga maka kula, Shagon Abincin gan ba kan wallasa ba ne. Ga shi nan dai ya fara laushin banza, ya fara laushin banza.
Shagon Abincin
Ya riƙe mai hannu. A gani, ya da tare kansa.
Yana ta cin awazarsa.
Ya da kan ka gani, amma alamun buranci ne. Duba ka gani ba, duba ka gani, duba ka gani, ya sai da zai buga.
Kada wurin bugu.
Duba ka gani, sai da gani, ka gani ya yi barna ko? Ka gani ya yi barna ko? Ya yi barna ko?
Haka take.
Kai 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 kai. Ka gani, ka gani ya ba kama jikin ka gani, ka gani ta ko? Ka gani ta ko? Ka gani?
Yau Junior ya tabbatar da ya haɗu da jaki sa duka akan ɓangaren dambe. Junior Ramadan ya buga, ya buga. Junior Ramadan ya buga, ya buga, amma dai ta ƙi tafiya. Tsiyar dambe da Shagon Habu kenan.
A sauran minti ne da dambe. Ya fara ta inda zai ci. Wannan la ilaha illallah Muhammadu.
Kai!
Duba ka gani ba.
Bara uba.
Duba ka gani.
Kika bari.
Ka gani.
Kai!
Da kika bari.
Duba yadda yake bari ƙarfi. Duba ka gani ba. Ka ba mutum da fari ka huta.
Hai!
Me ya faru?
Wannan dambe.
Ai da kan lokaci bai cika ba ai. Ya kai kuna da 5,000, kuna da 10,000 10,000.
Kai!
Kudin makara.
La ilaha illallah.
Kudin makara zai tafi.
A zai tafi Allah.
Kudin makara zai tafi.
Taɓa ganin kuɗi.
Zai tafi. Kudin makara ya ɗauko hanya. Allah ne ya ci da ku makara.
Junior Ramadan.
Kai.
Cikin ciyar da mu yake kullum.
Ya ɗan kura uba ya kasa yadda zai daka. Ya sassaka ya bari. Duba ka gani ba. Ya sassaka ya bari. Sai ba mutum da ba kyau. Kai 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 kai. Duba ka gani. Duba ka gaba. Alƙalin wasa ya busa. Dan ban ya kwana naira 10,000 10,000.
Namba 7 da Sha'aike za a buga dambe yanzu nan.
Duk Najeriya yanzu ba ni mai shakka Kabiru Robson. Ko da wa da akan gama kura inda dai dole a raba ɗan nema. Yanzu muna jiran dan bana gaba Kabiru Robson. Wannan fa kaya ne. Barde, barde sharaɗa. Mai kyauta kamar biyan albashi.
To wai shagon
Shi in ya baka wani ba zai sani ba. Daga kai sai shi barde ya ce a baka wannan kayan. Eh? Kamar a ce ne.
Ga dambe nan za a hura tsakanin Sha'aike.
Sa'ada saurara.
Sha'aike da namba 7.
Akwai fom na ciya Siyarwa ranar Lahadi. January, 1st January za a yi zaɓe na ciya lady a nan gidan. Da haka duk wanda bata siya ba ta siya. To ga dan wannan an taka tsakanin Sha'aike da shi da lamba 7, dan bane na kuɗi naira 25,000 shi ma. Wanda ya buge yana da 15,000, wanda aka buge yana da 10,000. Muna jiran, muna jiran, la ilaha illallah. Wannan da alama ba za a daɗe ba fa.
Damban Sha'aike.
Sha'aike, la ilaha illallah, lamba 7 Sha'aike. Ana tare ɗari.
Namba 7 Sha'aike.
Sha'aike, wato kula da kai kare. Kai, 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 kai. Kai tabo, kai tabo, kai tabo, kai tabo. Sha'aike, la ilaha illallah.
Sha'aike namba 7.
Zazu ka ɗaura hannunka, Garko Goje ka ɗaura hannunka. Zazu ya ɗaura hannunsa, Garko Goje ya ɗaura hannunsa. To ga dai wannan dai, dan bane da kuɗi naira 25,000. Wanda na ɗaya yana da kuɗi naira 15,000. Wanda ya zo na biyu yana da kuɗi naira 10,000. In kun yi duro, to kun ba makaɗa kuɗi. Makaɗa suna da naira 5,000. To ga shi nan dai, kamar yadda kuke gani. Lamba 7 ne.
Namba 7 Sha'aike.
Sha'aike.
Namba 7 shine mai jageza. Sha'aike shine mai dada mai bulin geza. Dimalan Abasu.
A rasa wanda zai yi motsi.
To ku dan ka cire mana kuɗin dambe cikin kuɗin yan dambe.
Duba ka gani ba. Kowa ya yi. Kowa cikin su ya yi. Garkuwar Goje a ɗaura mai ɗamara. Kai, ɗaure hannun ka Garkuwar Goje.
Wasu hannunsa haka yake sai a hankali.
Ta ya za a yi? Zamani ne ya zo. Kai, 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 kai,
Kuma sai mu riƙe kiɗan kuɗin da zamani ne, mu ma mu tafi da zamani.
Wai, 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 wai. Gobe idan Allah ya kai mu akwai dambe na kuɗi shi ma gobe. Ni cikin hutu ne. Gobe idan Allah ka a ba a ba. Shi da ɗan alin ba ta isan ka kuɗi naira 50,000 yau. Wuya mai sa a kwana bayan sirka ta sa ɗan alin ba ta isan ka ya hau mota. Da haka ga autan mamma a kasuwa ko kura maɗa ko kudu inda mai ganin dama dama ya ɗaure ga autan mamma. Gashi na musu da man. Za su ka ɗaura hannunka. Eh? Kana yi. To gobe idan Allah ya kai mu kai da autan mamman din mana. Ai akwai gobe a saurara maka. Gobe idan Allah ya kai mu autan mamman da Zazu naira 50,000. Gobe idan Allah ya kai mu. To ga dan na an dawo. An sake dawowa. Shi auta ce wa in yana iya amma in ya gama wancan damban yana yi. In ka.
7. Sha'aike ya buge namba 7. Zazu, Garkuwan Goje.
Ba kuɗi, ba dan ba kuɗi ne wallahi. Allah
Ga dan bana tsakanin Garkuwan Goje da Zazu. Wannan dambe Garkuwan Goje ya ce dama an taɓa yin shi sau ɗaya a Lagos. To ga na biyu nan za a taka a nan Kano. Ga damban nan an taka tsakanin Zazu da Garkuwan Goje. Dimalan Abasu TV ke kawo muku dambe daga nan Kano.
Wanda ya buge yana da kuɗi 30,000. Wanda aka buge yana da kuɗi 20,000. Gobe idan Allah ya kai mu, akwai dambe tsakanin Zazu da shi da Autan Mamman. Kuɗi ₦50,000 gobe idan Allah ya kai mu, gobe ma hutu ne. Haka da mana an taka tuni.
Zazu, Garkuwan Goje.
25,000 matsala. Kai da Autan Mamman, daure kana yi. Daure kana yi. Haka da mana za a taka dai.
Zazu, Garkuwan Goje.
Ce an taka. Wallahi Garkuwar Goje ba iri da kake bi ba ne. In kana shiri ka ƙara shiryawa. Zazu ba wasa ba ne. Zazu na da Tanko ba wasa ba ne.
Mansur Uji kuɗin dawaye, to ga yaranka yana dambe. Muna fatan nasara, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Dambare da kuɗi.
Mansur Uji kuɗin dawaye, Dimalan na maka fatan alkhairi. Amina Suleiman, to ga dan komedin ki. Sadiq Ahali, ina fatan alkhairi. Dimalan Abasu TV.
Papa Zazu ya ce ya gama.
Damban gasa ne, damban ₦50,000. A ya gama. Kai! Garkuwan Goje har yanzu bai kai kafa ba. Zazu, Garkuwan Goje.
Wani bai san wani ba. Bai san shi ba ne. Yake lallabawa. In ya dafa zai buga. Sai ya fasa.
Har yanzu Garkuwan Goje dai ya tsaya ya nutsu.
Shi ne mai da mara buya. Shi kuma Zazu. Ya danna mara. Kai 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 kai.
Wannan dambe ga ta nan dai.
Ya fashi.
Ana yi, zai yi kafa.
Ya kai kafa ya fasa. Ba san me yake ji tsoro ba.
Kai, shi ma ɗan kafa ne, shi ma ya iya ta.
Ba san me yake ji tsoro ba. Kuma idan Allah ya kai mu Autan Mamman Zazu, ₦50,000. Za a mai matakai mun gane gwani a satin nan. In ba ta kisa wani Lahadi a koma ₦100,000. Kai kai.
Farmaki mai kyau, Zazu bai samu komai ba.
Alƙalin wasa ya ce a sha ruwa a dawo.
Ga damban nan an sha ruwa an dawo.
Haka da mana an dawo. Dai tsakanin Zazu ɗin da shida.
Kai, niyya da fasawa. Wannan damban ₦50,000 ne.
A samu wani ƙasa.
Wani ya riga wani.
A tsaye da ƙafa da Allah.
Wani ya riga wani.
A tsaye da ƙafa.
Tsoron tsoro.
Haka ni ban san ana ja da baya. Tsaye da ƙafa ga Garkuwar Goje.
A tsaya a mutu.
Tsaye da ƙafa a yi ruwa ba. Haka ni. Tsaye da ƙafa a yi
Zazu mai guduma.
Ya ci awaza.
Kai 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 kai. Ta. Ah! Ina za ka je ne ka tsaya mana? Ko kai ko shi? Ko kai ko shi wani ya tsaya mana?
Zazu ya kai mugun farmaki, garkuwan Goje ya rama.
Ana gudu. Ana abin kamar 'yan mata.
A yi a tare.
Mutanen kawai a gama. Ina magana kaucewa duka. To, ya sa ka duka bayani kana duka ba. Subhanallahi. Subhanallahi, wannan yaro ya sababi ne. Kai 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 kai.
Garkuwan Goje ya rufo Zazu da gudu.
Ya sa shi gaba da gaba. Kai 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 kai. Tuni ya sa gaba ya ɗauke shi. Amma ya cinye wannan kafar. To sa hannu mu gani. Sa hannu mu gani. Sa hannu mu gani. La ilaha illallah, za a yi barna. Za a yi barna. Ko kai ko shi nan. Ko kai ko shi nan. Ko kai ko shi nan. Kai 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 kai.
Wannan wahalallen dambe.
Ai za a yi gama. Za a yi gama ni. Za a yi gama kwakwa. Saboda wannan kai wannan yaro, wannan yaro. Karigo! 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 Kaga wannan yaro ko? Kaga wannan yaro fa? La ilaha illallah. Ba gani ba. Kai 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 kai.
Garkuwan Goje, Zazu. Garkuwan Goje, Zazu.
Wannan dambe. Wallahi wannan yaro. Alƙalin wasa ya ce a sha ruwa a dawo.
Ga damben na an ƙara dawowa turmi na uku. Turmi na uku ga wannan dambe. Ko kotuwa. Ba a hura damba ba, Autan Mamman ya bi Zazu da gudu. Ba a hura damban ba, Autan Mamman ya bi Zazu kamar yana jiran Zazu ne dama. Oho, wannan dambe. To ya wannan dambe take?
Maganin ulsa.
Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulsa mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.